Shehu Abdulƙadir radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya bar mu da su, ya ƙara mana arzikinsu da falalansu da albarkansu. Irin wa'innan waliyai da yawa wa'inda kowane waliyi in ka taɓa, in ka ɗauko tarihin shi, shi kaɗai ka ɗauka tun daga safe har ka kai za ka yi 24, in Allah ya so ba za ka kai ƙarshen wannan tarihi na wannan waliyi ba. A taƙaice, Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya tabbatar da mu akan musulunci, Allah ya tabbatar da mu a ɗariƙar Tijjaniya, Allah ya tabbatar da mu a cikin failar Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala. A taƙaice, ɗan uwa, ya kamata mu kula da wasu ababe masu yawa wa'inda in mun kula da wa'innan ababe rayuwarmu ne za ta inganta. Mu kula da ibada da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ahlul Baiti. Allah kuma ya taimake mu da taimakonsa, ya tsare mu da tsarewansa, albarkan sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda nake gaya muku, tarihin waliyai yana da yawa, yana da faɗi. Yanzu in ka ɗauki tarihin Shehu Abubakar, Shehu Sheikh Sharif Abdul Fattah radiyallahu ta'ala anhu, ya zauna Kano, ya zauna Zaria ya yi karatu wajen Shehu, ya zauna Zaria ya yi karatu. A tarihin wajen malamin da ya yi karatu a wajen shi, ya zo rigarsa ta ɗan yage haka, sai shi malamin nan sai ya shiga gida bayan tashi karatu ya ɗauko riga sai ya ba Shehu Abdul Fattahi, sai ce rigar nan, Abdul Fattahi, a je a canza rigar nan, ta fashe da yawa. Shehi ko da ya sa riga da daddare, wannan malami ko da zai kwanta bacci sai ya mafarki da Nana Fadima binta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tana ce mashi na gode, na gode, tana mai fatan alheri na cewan na ga abin da ka yi ma jikana. Ma'ana jikana, jikanta da take magana Nana Fadima binta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Shehu Abdul Fattahi take nufi. Na ga ka ba shi riga, to na gode, na gode, na gode, Allah saka da alheri, Allah ƙara sutura, jikana ne. Shi kuma malamin nan, ka san sharifan wali, sharifan da ba irin na yanzu ba. Su ba sa son a ce su sharifai ne. Ta dalilin Nana Fadima binta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta gaya ma wannan malami nasa cewan ka yi ma jikana wani kyauta, na ji daɗi, Allah saka da alheri. Ta dalilin wannan sai shehi ya bar Zaria ya koma Kano ya ci gaba da karatu, Shehu Abdul Fattahi radiyallahu ta'ala anhu. Shi in kana jin tarihin waliyan Allah wa'inda sun irin gwagwarmayar da suka ba wa musulunci da irin gwagwarmayar da suka ba wa da ɗariƙar Tijjaniya, wallahi malam, wani abun an ce a taɓa janibinsu, wallahi janibin wali, taɓa janibin waliyai, wallahi ba ƙaramin masifa ba ne. Saboda haka nan ya kamata mu gane abin da ya kamace mu gane, mu bar abin da ya kamata mu bari, mu koma ga Allah. Duk irin wannan masifu da ke faruwa a duniya, wallahi ba wani abu ya jawo mana ba, irin mun bar Allah subhanahu wa ta'ala mun koma muna kame-kame, dole Allah ya dinga jarabtar mu da abin da ba za mu iya ɗauka ba. Amma misali, daidai gwargwado kana ƙoƙarin kulawa da iyali, kana ƙoƙarin kulawa da ibada, wallahi tallahi za mu ji daɗin rayuwa kuma za mu zauna lafiya. Da fatan wannan fitintunu da suke addaban musulmai da musulunci, Allah ya mana maganin shi. Wannan masifa da ke addaban al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mana maganin shi kuma Allah ya kawo ƙarshen shi.